Daɗi ba ko ƙanƙani cewa bayan duk irin shiri da muka yi a gida da ƙasashen waje, cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC ta ɗage zaɓe awoyi kaɗan kafin a fara yinsa. Ya ce 'yan Najeriya da yawa sun yi tafiya zuwa garuruwansu don su shiga wannan zaɓe. Har ta masu sa ido daga ƙasashen waje sun zo suna tare da mu. Su kansu hukumar zaɓe, ji shugaba Buhari, dare da rana, kusan daga awa zuwa awa, sun yi ta ba da tabbacin cewa a shirye suke don a yi wannan zaɓe. Ya ce da mu da 'yan Najeriya gaba ɗaya mun yarda da su, mun amince da abin da suke faɗa. Ya ce wannan gwamnati tawa ko ƙanƙani ba ta sa hannu, ba ta sa baki a cikin yadda hukumar zaɓe take gudanar da ayyukanta. Idan mun shiga cikin lamarinsu, sai dai kawai mu tabbatar cewa kuɗi da aka ce za a ba su ko aka ware musu, an ba su waɗannan kuɗaɗe. Ya ci gaba da cewa fatana a wannan lokaci shine hukumar zaɓe za ta yi ƙoƙari ta tabbatar cewa kayayyakin zaɓe da tuni an riga an rarraba su, an killace su, babu abin da ya